Matan ma tana da ita. Rahama Sadau tana da shi, Gabon tana da shi, Ali Nuhu yana da su. Shi Ali Nuhu bara a gaya ma kwaɗayi ne da shi.
Zo zauna, zo zo mana, zo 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 zo.
Wanda zai so wajen na kasta idan Allah ya annabi.
Zauna, ga kujerar ka nan.
Kana ina? Ok, ka mota?
Eh.
Ali Nuhu kwaɗayi.
Malabu.
Amma Ali Nuhu da zan aurar da 'yata ma 150,000 na rantse da
Ana saka lambar waya? Dan sa lambar waya ta yadda zan samu karuwai.
Kai.
Za ka samu ne.
Ba matsala Kaga ba matsala Ba matsala I live video da ni bani yanzu yanzu da zan saki layi.
Ban gano ka ba, Malabu. Malabu, sai ka matso.
Ba ana ganin mu yanzu ko yi shiru?
Ana ganin ka, da abin da kake faɗa ana ci.
Karan sai da Allah.
Wallahi tallahi suna jin ka live video, kana ta za ka samu ka. A nan akwa kallahu zai ganka.
A to ke zuwa ai magana
Gaskiya banza ne ni wallahi.
Za ka samu karuwai. Awo kai ba karuwai na ci ba ko karuwan da za ku dinga
A'a a'a, duk maganar ma yi sai ta burwa.
Kaga ni fa ɗan ƙauye ne, guda Allah ganin mu ake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga dandalin Hausa TV da kuma reshen Facebook, a Facebook ɗanmu mai suna Dariya Zalla. Muna muku kafatanin al'umma barka da warhaka, barka da wannan
Wata Hadiza Yarima, ina gaida ke.
Yake kwarto da yake kwarto ne. Wanda ya magana da farko ma kai ba ga maganar sa ba, amma kana ganin Hadiza.
Eh, na ga Hadiza Yarima, Yarima soja. Kai ura uba ai soja ce. Ni ba na harka da
To yau muna tare da manyan baki.
Ko matar soja.
Da farko daga dama akwai Malam Habu Taɓule, wanda yake ba ma kunyar rawa ko gidan sirikanmu ne. Eh, daga baya kuma akwai shahararren wannan kwartan. Wani gaye ne muka haɗu da shi ya ce ina kwartan nan, na ce ke Sara.
Ai ka fi mutuwa a kwarto. Yanzu yanzu da za a ga ka lallaba ka shige.
Sunana Sharu Abu Taɓule, ga ke Sara, ga Hafizu daga Dariya Zalla ko? Don haka al'ummar
Wani ya sako mana turanci. Kai ka ƙara turo mana turanci, wallahi ba iya karanta ne ba gani ba.
A'a, ba turanci ba ne.
Kana da turanci ne?
Ba turanci wani sosai ma.
Allah?
Bara uba kai.
Are you speaking?
Ah, yes. Ah, no.
Very well.
I catch up. Now I said, now this one you good.
To wani irin turanci ne?
Ni na ba ka gani wallahi.
Ya ma na kai.
Wai na this one you good.
Ta yamma na.
To.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ibrahim K Sara comedian, wanda kuka fa sani da K Sara TV a YouTube.
Da kwarto, ka rinka faɗan inkiyan ka.
A ni ba kwarto bane wani.
Kwarto ne.
Da mutunci na idan mutane. Dan yanzu Hadiza ina kallon ta zai salam K Sara ya kake?
To.
Hadiza ina gaida ke.
To Taɓula Habu TV. Ka je kai subscribe, ka danna ƙararrawa. Za ka samu shirye-shirye.
Ga wani ne ya ce maka like.
Lakin.
Wallahi ina kallon katon hannunsa yana ta haka ne.
To.
Kai yake wa lakin. Hafizu TV.
To da farko muna muku fatan alkhairi, kamar kuma yadda muka saba yau ma mun dan zo domin mu dan nishadantar da ku kuma a gaisa a dan iya ne ya ne ko ba haka ba. Sannan kuma da fari akwai garin da za mu zo, garin Lagos. Ina mutanen Lagos na wannan gida? Akwai shahararren biki da za mu zo mu gabatar a Lagos ranar Disamba kenan, 1 ga wata za mu haɗu a Lagos. Ga Habu Taɓule, ga ke Sara, ga ni, za mu zo Lagos mu gabatar da bukukuwa na nishadantar da al'umma da kuma wasa da za mu gabatar. Da fatan za a tara a jira. Sannan kuma
Ni da kai za mu iya zuwa Lagos, amma shi ke Sara kana biya ce wai a gafan zai sauƙi karuwa. Haka ce ba.
Ka san Ka san a Lagos
Za ka yi wasa.
To ga wani ya ce miliyan 5 fa, dakata, ni ka san duk inda kuɗi yake ma ina nan akawun nan ma za a bayar. Wallahi tura masa miliyan 5. Oh, na gane na.
To.
Na gane abin da yake nufi.
Wato Malam Tabule, A Lagos akwai wani guri ana ce mai Agege.
Eh, na gane abin da yake nufi.
Ok, na san.
Agege.
An ce
Sauka ake yi a nan ko an ce a nan duk wani hafizai a nan suke ko?
Allah sarki, Allah sarki Ladidi. A nan na ban Ladidi wallahi.
Agege ko Idi Araba.
A Agege, a nan na ban Ladidi, wata dadiro na ce da baiwa Allah, Allah sarki Ladidi.
A gidan
Allah ya sa ɗana nan eh.
A gidan Deli Tumbur.
Dan Allah in ɗana ya gani a Facebook.
To gidan Deli Tumbur ce?
A Ba ka san ta wannan. Tsohuwar dadiro na ce. Tahir, ina muku fatan Alkhairi.
gyara kintsa.
To, muna godiya Tahir.
Da fara dai za mu ba wa Malam Habu Tabule wannan dandali ya nishaɗantar da ku da irin waƙoƙinsa, da kuma bara za a dawo gurin K Sara shi ma ya yi kwartancin da ya ce.
Kwarto ne.
Ni kuma dama kowa ya san karatu da faɗakarwa nake. Ni ma zan fara da karatu da kuma faɗakarwar da muka saba. Da fara yanzu Malam Habu.
Sai dai a yi waƙa Allah raba mu da kwarto.
To amin.
Wa yake neman
To bara a fara kiɗa. Eh, mu je. Waƙar, waƙar, waƙar.
Waƙar kwarto. Allah shi da tsakanin nagari da mugu.
Amin.
Ya ce kwarto. Allah raba mu da kwarto. Ke Sara ya zama kwarto. Amshin K Sara ya zama kwarto.
Allah raba mu da kwarto.
Kai.
Sara ya zama kwarto.
Kai ne kwarton ai.
A, ka bari mana gama. Ai.
Warto shi warto kai kwarto.
Yawwa.
Kwarto. Yau ke shi ke kawowa ni kuma zama kwarto. Wai ina ɗan gwari ɗan Daudu ne mai maganin gargajiya, mai maganin mata.
Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Maganin mata.
Aka ce, ka san me yake ba da dariya kuma da ɗan gwari? Aka ce, eh, wallahi ga kinan, eh, kina ta rishi yar Daudu yar iska. Eh, kwambesi dan Allah dan Annabi. In ce, a.
A to kai ma za ka iya Za ka
Za ka iya kenan.
Dan Allah
iya karakter.
Ana bara ana karuwa kenan.
Eh, za ka iya.
Wai dan Allah da Annabi ina fim da muka yi ne mai suna Makafin Zamani.
Ah, ana ta tambaya ta ni ma ko yaushe za a saki Makafin Zamani.
To ya kamata dai a ce Kandama tun da ta fito a cikin fim ɗin Makafin Zamani.
Kande.
Muna bara muna karuwa.
La ilaha
illallah, to baka san wani abu ba. Mutum biyu ne suka yi mun waya, waya za su aka turo musu Kandama ko za su Kandama. Wallahi na.
Amma yan iska ne, yan Najeriya ne
Ba ruwana, ba ruwana, ba ruwana.
Wai da Allah a Najeriya ina tambaya.
Malam Habu, gaskiya ko baiti biyu ne sai ka yi, domin wannan page ya saba tun da aka sa mai suna Dariya Zalla sai mutanen ciki sun yi dariyan nan fa. Dole sai ka ɗan yi baitika kaɗan a cikin waƙoƙinka kuma ka yi musu wannan. Yanzu kyamara ma.
Kowa ya yi dariya.
Yawwa.
Amshin kowa ya yi dariya.
Kowa ya yi dariya.
Amshin kowa ya yi dariya.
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 Ke Sara sai ka yi dariya.
Gaskiya ne, waƙa ta yi kyau wallahi.
Mana dariya.
Dariya.
Kowa ya yi yo mana dariya.
Kowa ya yi
dariya.
Kowa ya yi yo mana dariya.
Kowa ya yi dariya.
Kowa ya yi mana dariya. Har kuma ku yo mana dariya.
To Malam Habu Tabule.
Baka dariya.
Malam Habu Tabule. Kana ji? Ina da magana.
Ku yi shoki, ku yo dariya.
Yawwa.
Jama'a ku yi shoki sannan dariya. Kowa ya yi yo mana dariya. Ki Sara baka dariya. Kowa ya yi yo mana dariya. Hafizu baya dariya. Kuma
Ta a yi dariya.
Mu fa ba shashashai ba ne.
Kaza Allah, Malam Habu, dakata, dakata.
Mu fa ba shashashai ba ne, amma sai mu ya mana dariya.
Malam Habu, wallahi za ka yi haukata wannan. Ka ga yadda ke dariya? A jama'a da Allah, ni kuma ka san ga tsaraba ta da na shigo da ita cikin wannan gida mai albarka. A labari ne nake so in baku. Kuma ina A cikin kacincin kacincin.
Wani yana dariya.
Da Allah idan kai ne Hafizu, yau baka saba aje kuɗi a banki ba.
Kacici kacici ko
Eh, ai tambaya ce.
Kacici kacici.
A matsayinka na Abu Tabule, ga sifika ta.
To.
Eh, kai ne nan yau. A'a, kai ne ba cizo na zaka ba. Kai ne yau ka sai kake da fili katoto.
Na'am.
Amma ba naka ba ne ba. Filin mutane ne. Ba ka kai kuɗi ajiya banki. Kawai sai ka je saboda gudun barayi sai ka haƙa rami sai ka birne. Sai ka haƙa rami ka birne. Wata rana sai aka kira ka aikin kasuwanci can Port Harcourt, sai kai wajen wata 5 baka dawo, kana da sai ka ga an gina gida akan wannan kuɗin naka. Su kuma masu ginin ba san cewar kuɗin nan naka yana gun ba, ko ba haka an same shi ba. Amma ga gida shimfiɗe ne, tile da tile har da gate. Kana dawowa ka nemi guri ka rasa, ka dinga duru-duru haka canka ka tabbatar nan gurin nan filin nan, nan fannin inda kake ajiye kuɗinka. Miliyoyin kuɗaɗe, naira miliyan 30. Kuma gashi an gina gida a gurin. Da Allah in kai ne ya za ka nemi kuɗinka a gurin?
Wallahi zuwa zan haƙe.
To ta yaya za ka shiga gidan mutane bayan matan aure ne a gidan da iyali?
Na farko, inda ni ne aka ya faru da ni.
Yawwa.
Na yi ajiyar kuɗi na fiye da naira miliyan 30 ko?
Eh.
Sannan na zo na yi tafiya, ina da na ga an yi gini. Kuma har Allah ya sa na gane gurin ko? Da na gane gurin, kawai zan ce gaskiya sakamakon wahalar ruwa da ake, na ɗauki nauyin za a yi muku rijiya a gurin nan.
To idan rijiya, idan kuma inda ka
Sai suka zaɓi.
Eh, zan zauna ga masu haƙa rijiya, ana haƙawa ana haƙa, in na ga an yi nisa.
Sai an sabe.
An yi
Ta dai gurin kuɗin sai ka ce nan ne sabe.
Yawwa.
To idan kuma a cikin ɗaki ne ba? A taɓa ganin haka rijiya a ɗaki?
Ai a nan zan ce inda ruwan yake, a inda ruwan yake.
A gabanmu an ɗauko
Za a yi haƙa rijiya a nan gidan Alhaji Su Fantiya Koron Dutse. An zo za a yi haƙa rijiya, wallahi duk inda aka sabe a gidan za a samu, sai a cikin gida a ɗaki.
Aka samu ruwa.
To ni abin tambaya a nan, idan kuɗin naka a cikin tsakiyar ɗaki.